A'udhu billahi samil alimin, barka ku da kasancewa tare da ni masu bibiya ta da saurare na, ina muku fatan alheri, ku kasance tare da ni. Ni ne naku na yau da kullum Media TV. Labarin da nake ɗauke da shi na yau, muna ɗauke da wani sabon labari wanda muke ɗauke da shi a halin yanzu. Mun sami labari ga manema labarai da cewa ofishin jakadancin jamhuriyar Nijar da take ƙasar Benin sun yi zaman taro da tattaunawa dangance da faruwar lamarin rihe bodar Nijar da ƙasar Benin. Lalle mun sami labarin cewa ofishin jakadancin Nijar, ma'ana ambasadar ta Benin wanda yake ƙasar Benin na Nijar, ya sun yi zama sun tattauna dangance da lamarin rihe bodar ruwa wanda 'yan Nijar suke tsallakawa zuwa Nijar, wanda dai kwana-kwanan nan gwamnatin ƙasar Benin Patrice Talon ya ɗauki matakin rihewa, wanda dai yanzu haka akwai al'ummar Nijar da dama cikin Benin wanda ba su tsallaka a jamhuriyar Nijar ba. Lalle da batutuwa da dama ne muka za mu ɗauka muku a wannan gidan. Bugu da ƙari, gwamnatin jamhuriyar Nijar General Abdulrahman Tchiani ya gana da sarakunan gargajiya, inda wannan ganawa tasu suka tattauna muhimman batutuwa musamman zamantakewa da zaman lahiya ga al'ummar Nijar baki ɗaya da kuma abin da ya shafi batun tsaron ƙasar Nijar. Lalle sarakunan gargajiya sun yi maganganu masu muhimmanci dangance da ƙasarmu Nijar, inda suka ce lalle ya kamata a dinga kwatanta mu matasa da kuma 'yan al'umma baki ɗaya, musamman ƙasarmu Nijar dai ƙasa ce wadda an tabbatar da ƙasa ce ta zaman lahiya kuma ƙasa ce ta musulmi. Kenan bai kamata cece kuce da zage-zage da zagin shugabanni, wannan ba abu ne wanda ƙasarmu ta Nijar ta gada ba. Ƙasarmu ta Nijar Allah ya azurta mu da ƙabilu daban-daban kuma ya saka tabbastaka tsakanin wannan ƙabilu. Yanzu idan ya zamanto ba a saka zamantakewa da zaman lahiya a cikin wannan al'umma ba, kenan muna fargabar faruwar wasu abubuwan da sun ka shahi ƙabilanci da sauransu. Lallai ya kamata 'yan Nijar gaba ɗaya rankatakaf, wannan kira ne da babban murya zuwa a gare ku, duk abin da ya shahi ƙabilanci da bambancin ƙabilanci, bambancin launiyar fata ko bambancin yare da sauransu, bai kamata ana saka shi a cikin ƙasar mu ta Nijar ba. Mu mun gadi zaman lahiya da zamantakewa ga da zaman lahiya zamantakewa ga ƙasar mu ta Nijar, wanda mun ka gada gadin gadin ga uwaye da kakanni. Muna muku fata alheri. Idan wannan bidiyo ya burge ku, ku mana sharing da liking.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'ummar Nijar, barkamu da warhaka. Ina a taƙaice ɗauke da sako guda biyu insha Allah wanda nake son in isar zuwa ga al'ummar nan tamu ta Nijar. Sako na farko shine game da a ina muke a yanzu bayan wata 10 da yin juyin mulki a ƙasar mu. Ya kamata kowane ɗan Nijar ya tsaya ya makan shi adalci, ya makan shi karatun tanasu. Bayan wata 10 da mutanen nan sun ka zo sun ka ce za su gyara mana sha'anin taɓarɓarewar tsaro a ƙasarmu, sha'anin taɓarɓarewar arziki, tattalin arziki da kuma matsalar haɗuwar kanun al'umma. Waɗannan su ne a taƙaice manyan abubuwan da wannan soji da ya juyin mulki ya nuna cewa akan su ne, saboda su ne ya yi wannan juyin mulki nashi. To a ina ake yanzu bayan wata 10 kenan, wata 10 a ina ake? Shin lamarin tsaro a Nijar gaba mun ka yi ko kuma baya mun ka yi? Daga ranar da ya zo ya kwaci mulkin nan zakuwa yau wata 10, shin mun samu ƙari gaba ne ko kuma a'a dai baya mun ga ƙara yiwa? Wannan yana jin duka ɗan Nijar ya san cewa daga yadda yanayin da ake ciki kafin a yi wannan juyin mulki, idan an haɗa shi da yau ba za a ma tsaya ana wani dogon lissafi ba. Kowa ya san cewa al'amarin ƙara damewa ne ya yi, ƙara taɓarɓarewa ne ya yi, saboda sun kawo waɗansu al'amurra waɗanda suka ƙara su ma kuma totsano waɗansu masu mugun mugun nufi ga ƙasarmu. Allah ya kiyaye Nijar, Allah ya tsare mu, Allah ya ƙara tsare 'yan Nijar, kuma Allah ya mana maganin wannan matsala ta tsaro da ƙasarmu take ciki. Da haka dai a wannan wurin sojoji har yanzu mu dai ba mu ga abin yabawa ba wajen harkar tsaro. Abu na gaba, batun tattalin arziki.
A nan ma 'yan Nijar kuka ake ƙara yi. Daga ranar da zai kun karɓi mulki zakuwa yau, 'yan ƙasa 'yan Nijar ba su samu sukuni, ba su samu ci gaba ba a cikin rayuwarsu, a cikin tattalin arzikinsu. In ku watakila kuna samun waɗansu wata riba, mu a Nijar da 'yan ƙasa ba su gani ba. Kuma wannan abu ne sananne yanayin yadda yuwa take ƙara bunƙasa, take ƙara samun fili a cikin ƙasar mu ta Nijar. An al'umma sun shiga cikin tsanani, sun shiga cikin matsatsi, kuma kun kasa shayo kan wannan al'amari saboda wani son zuciya naku, saboda akwai a cikin waɗansu al'amurra son zuciya ne. Misalin matsalar nan ta ƙasar iyakar nan ta Benin da an ka rufe, wannan al'amari ne na son zuciya idan an tsaya an dube shi. Kun kawo waɗansu dalilai waɗanda in an dube su a kai tsaye haka za a ce eh, kuna da wata gaskiya. Kun ce akwai sojojin Faransa a cikin ƙasar nan ta Benin. To amma kuma wannan a tsakanin da Allah ai wannan bai zai zama dalili ba. Wannan bai zai zama dalili ba. Yanzu misali, yanzu ita kagar suna Burkina Faso sun koro sojojin Faransa, amma ai akwai sojojin Faransa a ƙasar Cote d'Ivoire. Me yasa su ba su ce to ba za su rufe iyakarsu da Cote d'Ivoire ba, tunda akwai sojojin Faransa a ƙasar Cote d'Ivoire? Haka wannan abu ne ai ku tsaya in akwai sojojin Niger a iyaka a cikin Benin, sai ku tsaya ku kuma ku ɗauki matakan ku na ba iyakar Niger tsakanin da Benin kariyar da ya ƙawata. Ku ɗauki matakai, tunda ai ba yaƙi ne da su zuwa su yi da ku ba, ƙoƙari ne su saɗaɗo su shiga, sai ku ɗauki matakai na kare wannan. Amma ku hana ma al'umma shigowa da abinci, ku hana ma al'umma harkar kasuwanci, mutane na cikin tsanani, ba kuɗi ba abin nan, kuma ku ce wannan shigar suna wai al'umma kuke ma aiki. Wannan kuna ƙara al'umma ne cikin tsanani. A taƙaice dai 'yan Nijar, ku tsaya ku duba ku gani, gaba aka ci ko baya yau bayan wata 10. Matsalar haɗin kai wannan kowa dai ya ganin yadda dai mutane kowa kawunan mutane ƙara rarrabuwa, inda rarrabu kawunan kawai akan wai zancen siyasa, wangana jam'iyya kaza, wangana jam'iyya kaza. To yanzu abin ya ƙara kuma damewa, banda bambancin jam'iyya yanzu an kawo kuma bambancin kana tare da soji ko baka tare da soji, kana tare da Bazoum, kana tare da Muhammadu Isu. Kun ga kun ƙara dame muna al'amari. Da haka batun wai kun haɗa ka al'umma, wannan shi ma ba gaskiya ba ne. Da haka mu dai ba mu gani a ƙasa ba. Wannan na farko kenan a gurgurje insha Allah. Magana ta biyu, ina son saƙo ne da kuma jan hankali ga al'ummar Nijar gabaki ɗaya, musamman kuma ga malamai, malaman addinin musulunci, su ma malaman musamman ahli sunna. Muna ganin malamai na ƙoƙarin kira zuwa ga cewa a goyi bayan waɗannan sojoji. Suna ƙoƙarin nuna ma al'umma cewa waɗannan sojoji abin da suka yi sun yi daidai kuma bisa daidai suke. To amma kar mu manta cewa waɗannan sojoji zalunci sun kai, zalunci sun kai, saboda amana ce a tsakanin shi wannan mai shigar suna shugaban tsaro na mai ƙasa. Aikin da an ka bashi na amana ne, don tsaron mai ƙasa a wannan shine aikin shi, tsaron mai ƙasa da tsaron presidential da sauransu, garde presidential makin suna al'amari. To sai ya ci amana ɗin, ya yi juyin mulki. To ta yaya kuma za ku kira mutane su zo su goyi bayan cin amana, bayan cewa Allah ya ce ta'awanu alal birri wat taqwa wa ta'awanu alal ismi wal udwan? Ku taimaki junanku cikin alkhairi, cikin abin da yake na tsoron Allah ne. Kar ku taimaki junanku cikin abin da yake sabon Allah ne, cikin abin da yake ba daidai ba. Wannan kuma al'amarin kuma kun ma kun san cewa ba daidai ba ne, zalunci ne. To ta yaya ne za mu goyi bayan zalunci? Ta yaya ne kuka son ku nuna mutane cewa zaluncin nan a zo a goyi bayan shi saboda daidai ne? Wannan fitina ce. Kuma fitina idan ta zo, abin da ya kamata a yi, musamman ma ku malamai, abin da ya kamata a yi ko da ma ita fitina in ta zo, an ce wanda bai shiga aka yi da shi ba shine mafi alkhairi. To idan ba za ku iya nuna ma mutanen nan cewa abin da sun kai ɗin nan zalunci ne, ba daidai ba ne, in ba za ku iya gaya musu ba, ku sha bakin ku shiru. Amma kuna ƙoƙarin nuna ma cewa mutane cewa a goyi bayan azzalumi akan ƙasar mu ta Nijar, ta yaya? Wace nasara za mu samu cikin goyon bayan azzalumi? Wace nasara za a samu cikin zalunci? Tsakani da Allah, ko mallamai ku gaya mutane gaskiya. Ta yaya, yaushe ne an ka fara samun nasara cikin zalunci a ƙasa, musamman irin ƙasa ta musulmi kamar Nijar, wadda za ka ce kusan 99 na 'yan ƙasa duk musulmi ne? Ta yaya za a yi zalunci kuma a ce zalunci ne zai yi nasara?
Zalunci ne zai kai ƙasar mu inda ake san inda take son ta kai, ta bunƙasa, tattalin arziki ya bunƙasa, a samu shiga suna yanayin tsaro ya gyaru da sauransu. Ta yaya za a yi a cikin zalunci ne za a samu wannan? Haba malamai, zalunci haramun ne. Wani sai aikata haramun kuma kuna kira zuwa bi shi. Kuna amfani da dama da Allah ya ba ku ta al'umma na sauraron ku. Su ma suna amfani da wannan ne, da haka yasa suke ƙyale ku, suke ƙarfafa ku, suke gayyatar ku, ku zo ku yi wa'azi, ku zo ku nuna cewa su masu addini ne. Abinda suke yi nan suna yi ne watakila ma ku kuna ma ƙoƙarin nuna ma cewa ai su addini suke ma aiki. Wani wurin abinda maganganun ku ke nunawa kenan, su waɗannan mutane suna taimaka addini ne a bisa zaluncin addinin musulunci. Ta cikin zalunci ne addinin musulunci zai ci gaba. Inda gaske suka yi su masu addini ne ko addini suke son su taimaka, su bi tsari. Tsarin da kuma 'yan Nijar sun ka sani shine in kana son mulki sai ka je a yi zaɓe da kai. Ai kun gaya mana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-muslimuna ala shurutihim, musulmi suna kan sharaɗin su ne, shuruɗan su ne, ƙa'idodin da sun ka samu kansu. Duk abin da Allah bai ƙayyade, manzo Allah bai ƙayyade ba, to musulmi suna damar da su za su samu kansu waɗansu ƙa'idodi a ciki. Wa'annan ƙa'idodi in an kareda da su, to wajibi ne kuma kowa ya bi su a cikin wannan al'umma. Kuma al'umma mutane Nijar, ƙa'idar da an ka sa mai son mulki shine sai ya zo ya yi kamfan, ya je a yi zaɓe, a zaɓe shi, sai ya samu mulki. Duk da za a ce akwai matsaloli, akwai maguɗi da wannan, duk dai wannan ba zai hana dai wannan ita ce ka'idar da an kasa. In canza ta za a yi sai a tsaya kuma a canza, in wani gyara za a yi a tsaya a gyara, amma ba za a fito daga cikin ta ba wani yanzu ka yi amfani da ƙarfi ya kwata da ƙarfi kuma ku ce a bi shi, ai mishi biyayya. Wannan wani abu ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riga ya karantar. Ai ma shugaba biyayya, kowane irin shugaba ne, inda ya tabbata shugaba to ai mishi biyayya da a zamana lafiya, da a kare jinin mutane, al'umma. Wannan gaskiya ne, kuma mun yarda da za mu a yi biyayya, amma a goyi baya wannan muna buƙatar dalili. In kuna da shi ku bamu, ku nuna mana a ina ne an ka ce mutum yana iya yayi zalunci kuma sai a zo a goyi bayan shi cikin zalunci. Wannan akwai buƙatar ku ƙara ma al'umma bayani, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa zalunci haramun ne. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman. Na haramta maka kaina zalunci, inji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma na sanya zalunci ya zama wani abu ne na haramun tsakankanin ku da kanku. Allah shine yake yin abin da ga dama, fa'alun ne lima yurid. To amma duk da haka kuma sai ya ce shi kanshi ma bai yarda shi yayi zalunci ba, ya hana maka kanshi shi, kuma bai yarda ku ba tsakankanin ku ba. Sai wani ya zaka tsakankanin mu sai yayi, sai kuma ku malamai kuna ƙoƙarin ku ce mana kuma mu goya mishi baya, mu karfafe shi. Ta yaya? Ai ana ƙarfafa mutum ne cikin alkhairi. Dan uwanka yana yi, shine mai yin zaluncin din, manzo Allah cewa hana shi shine ka taimake shi. To sai wani ya zo yayi zalunci kuma yana ci gaba da cikin wannan zalunci, kuma ku sai kuna mallamai kuna ƙoƙarin ku ce mana mu goya mishi baya. Wannan ba daidai ba ne, ku ji tsoron Allah. Yan siyasa nan suna amfani da ku ne, suna amfani da ku ne don su ƙara samun, don su kuna nuna wa mutane cewa su masu addini ne, da haka al'umma za ta ƙara goya musu baya. Kawai wannan amfani shi suke yi da ku. Na haka ku ji tsoron Allah, ku gaya mutane gaskiya. In kuma ba za ku iya wannan faɗin gaskiya a cikin wannan al'amarin ba, to ku ishinku. In ka fito ka ce wannan soji azzalumi ne, zalunci yayi, zai saka gidan yari, zai kame ka,